Ko fa yau za a baya Nigerian First Lady Governor Awards, babu wadda ta cancanci a ba wannan award kamar uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, wato Her Excellency First Lady Hajiya Huriya Dauda Lawal. Ita ce First Lady da ta yi abin da tun da ake matan gwamnoni a jihar Zamfara ba fa a taɓa yi matar gwamna irin ta ba, ma Zamfara ba, duka Najeriya gabaki ɗaya. Ita ce matar gwamna guda ɗaya wacce tun daga cin gwamnati take taimakon al'umma daga ƙarƙashin ofis ɗinta har zuwa yanzu. Ta kafa kwamitota na maza da mata waɗanda suke zagayawa lunguna da saƙunan jihar Zamfara, waɗanda suke zaƙulo al'umma masu buƙatoci daban-daban tana taimakon su. Kowa ya sani ta ba da tallafi na duka faɗin local government 14. Bayan ba wa mata da matasa jari, ta raba kayan abinci, ta ba da taimako kala-kala, ta ba da tallafofa har irin waɗanda ba ma wai matar gwamna ba, wasu gwamnonin wata jihar ma ba su bi irin taimako na ayyukan da Her Excellency Hajiya Huriya Dauda Lawal ta yi ba. Tabbas ta ba wa al'umma da yawa mamaki na irin yadda take kashe tarin kuɗaɗe wurin ba wa al'umma jari da kuma taimako da rabon kayan abinci a faɗin duka local government guda 14 na jihar Zamfara. Waɗanda ba su sani ba, an yi wani abu wanda ba a taɓa yi ba a jihar Zamfara a jiya jiyan nan da ta wuce. Gwamnatin jihar Zamfara ta biya wa mutum 914 bashi waɗanda ake tsare da su daga gidan gyaran hali na duka faɗin local government guda 14, wanda aka yi a ƙarƙashin zakka da waƙafi haɗin gwiwa da ofishin First Lady Hajiya Huriya Dauda Lawal, wanda an yi wannan tsari an biya al'umma da yawa bashi, amma fa ba shi ya fi ɗauka hankalin al'umma ba. Abin da ya fi ɗauka hankalin al'umma a cikin wannan, akwai wata baiwa Allah da aka biya wa bashi naira miliyan 5. Bayan an biya mata wannan bashi kuma matar gwamnati ta tarbe ta, ta kuma jikanta, ta kuma ƙara bata wani taimako. Bari in sa muku bidiyon ku ga abin da ya faru da kanku.
Allahu Akbar. Masha Allah. Allah ya saka da mafificin alkhairi.
Ina godiya ga matan gwamnan jihar Zamfara, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya tsare su ya kare su. Ubangiji ya Allah, yadda suka sa ni farin ciki, Allah ya dawo musu da farin ciki har abada. Da jama'a da kullum da ya Allah. Kuma ina mai gidan yara addu'a da kula da suka yi da ni da fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Da ma'aikatan gidan yara ina musu godiya, da ma'aikatan zakka da wakafi. Allah ya biya su.
Masha Allah, wannan akwai tausayi. Allah ya ƙara miki lafiya ke ma, Farida.
Allah sarki rayuwa. Wato fa wannan al'amarin ya yi matuƙar ɗauka hankalin al'ummar Najeriya baki ɗaya ma.
An gama da.
Wato duba da yadda wannan baiwa Allah saboda tsabar tsananin farin ciki da murna fa ta fashe da kuka, wanda ita kanta First Lady take ƙoƙarin fa yin kukan ita ma da hawayenta. Wato dama wannan taimako halin First Lady Hajiya Huriya ne tun kamin macin gwamnati. Ta saba da taimakawa al'umma, saɓani ma al'umma ma har mata kirari ake da kowa ka binki ba shi kukan yunwa. Sannan al'umma sun yi ittifaki da cewa dukkanin wasu 'yan tawagar Hajiya Huriya Dauda Lawal ta taimaki kowa, kuma tana kan taimakon kowa, kuma tana da tsari na gina rayuwar al'umma daban-daban. Tana da foundation na musamman wanda ta take taimakon al'umma masu galihu da marasa galihu da marayu. Muna yi mata addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara wanke zuciyarta, ya ba ta ikon ci gaba da taimakon al'umma. Ubangiji Allah ya ƙara rufa mata asiri duniya da lahira. Allah Ubangiji ya sa su ci gaba da wannan mulki cikin sauƙi da salama. Wato ba ma wai fa matan gwamnonin Najeriya ba, ko da su kansu gwamnonin ne Allah ya wanke zuciyoyinsu kamar yadda ya wanke zuciyar Hajiya Huriya, to fa tabbas al'ummar da suke wakilta za su samu sauƙi. Amma wasu gwamnoni da yawa ba su da tausayi, ba su da imani, ba sa yi ayyuka na tausayin al'umma su kamar yadda wasu gwamnoni ake yi, ko in ce kamar yadda ake yi a Zamfara. Saboda Zamfara Allah ya sa mun yi dacen gwamna, mun yi dacen First Lady, mun yi dacen mutane masu tausayi, masu riƙon amana, waɗanda suke taimakon al'umma daidai da yadda Allah ya hore musu. Muna godiya, masha Allah, Allah ya samu dace.